Da yan uwa, kamar yadda muka sani, jihar Borno tana buƙatar addu'a ta musamman dangane da abubuwan da suke faruwa, ko in ce suka faru daga kwana 3 zuwa shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, abubuwa na rashin jin daɗi na abin da kowa ya san yana faruwa. Lallai ‘yan uwanmu ne a wurin, musulmai ne, ake musu zalunci, ake musu kisan kiyashi, kisan gilla. Lallai da wannan nake so ne amfani da wannan damar, dukkanin cikin ku duk wanda ya samu dama ta yin addu'a, tunda iya abin da za mu iya yi kenan, mu yi addu'a, mu faɗa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukanmu, mu kai masa ƙara na waɗanda suke zaluntar mu, ko dai zama legally ko illegal. Saboda haka dole abubuwa suna buƙatar addu'a bayan mataki na duk wanda in bai mana daidai ba, in an zo fage na kaɗa ƙuri'a mu kada shi wanwar. To lallai abin kuma yana buƙatar addu'a ta musamman. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Borno da sauran jihohinmu na arewa waɗanda ake kashe mana mutane babu dare babu rana. Kafin na kai ƙarshe, lallai kan wannan abin da ke faruwa na jihar Borno, ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta ta farko, ina da tambaya ga Christopher Musa, ko in ce Janar Christopher Musa, mai girma babban ministan tsaro. Tambayar da nake da ita ga mai girma babban ministan tsaro, duk da na ga a abin da na fahimta tun ran da aka naɗa shi har yanzu, ni a iya fahimta ta na ga kamar har yanzu shiryawa yake, bai fara aiki ba, abin da na fahimta kenan. Domin daga lokacin da aka naɗa shi zuwa yau, in dai za mu yi wa kanmu adalci, mai masa adalci, ba na jin, ni dai ban sani ba, ban san ba ko akwai wanda ya ga wani motsi na musamman da mai girma Janar Christopher Musa ya yi dangane da abin da ya shafi harkar tsaro. Ni ba zan ce bai komai ba, amma ban gani ba, ban sani ba ko akwai wanda ya gani. To shi yasa nake tsammanin har yanzu mai girma Christopher Musa shiryawa yake, bai gama shiryawa ba tukunna. Watakila in ya shirya za a ga abin da aka yi tsammani a tattare da shi. Tambayar da nake da ita ga mai girma Christopher Musa, babban ministan tsaro, shine lokacin da mai girma Christopher yana Chief of Defense Staff, lokacin da aka yi zanga-zanga ta fuel subsidy, removal fuel subsidy, waɗansu yara a arewacin Najeriya, ko ka ce Kano, Kaduna da waɗansu ɓangarori, sun ɗaga tutar Rasha. Janar Christopher Musa yana cikin mutanen da suka fito suka yi declaring na waɗannan yaran sun ci amanar ƙasa, kuma ba a kai 24 hours ko 48 hours ba aka bi aka kawo waɗannan yaran lungu da saƙo. To tambayar da nake da ita shine, da waɗancan yaran da suka ɗaga tutar Rasha, mai girma Christopher, da waɗannan mutanen da suka je Gwoza suka kama gari guda, suka kashe mutane, suka sace na sacewa, suka yi declaring cewa ga su a masallacin Juma'a kuma a nan za su yi sallar Idi, da waɗancan da suka ɗaga tutar Rasha, su waye suka fi girman laifi a constitutional? Shin waɗancan da suka ɗaga tutar Rasha su suka fi girman laifi ko waɗannan? Idan waɗanda suka ɗaga tutar Rasha ɗin nan su suka fi girman laifi, shi sa aka je aka tattaro su gaba ɗaya emergency aka kamo su, to shi yake nuna lalle constitution ɗin Najeriya mahaukacin littafi ne cikin hauka na ƙarshe. Littafi ne wanda bai da kan gado, littafi ne wanda in kana neman littafin da aka cika daƙiƙanci, wanda 'yan taba, in ba 'yan taba ba, babu wanda za su zauna su irin wannan rubutun. To lalle constitution ya kai. In ku a'a ba haka bane, waɗanda suka je suka kashe mutane a Gwozan nan su suka fi girman laifi. Mai girma Christopher, yaya aka yi kuka samu dama da sa'a na nuna ƙarfin mulki kuka tattaro waɗanda suka ɗaga tutar Rasha lungu da saƙo, amma ga waɗansu sun fito ƙararraga su a fili, kama su zai yi sauƙi, daga an je an zagaye su sun zo hannu, amma me yasa har yanzu ba mu ga an kamo su ba? Tambaya ta ta farko kenan. Yadda kuka yi ƙoƙarin tattaro waɗanda suka ɗaga tutar Rasha lokacin da aka yi zanga-zanga a can, yaya har yanzu kamo waɗannan mutanen ya gagare ku? Ko ba ku san inda suke ba? Ku tambayi 'yan Gwoza su ba ku location, su gaya muku cewa suna Gosa, a Gwoza Local Government. A matsayinka na babban soja, a matsayinka na wanda kai aikin soja ka aje kaki, babu inda baka sani ba a guraren da waɗannan mutanen suke ta'addanci. Amma zai zama abin mamaki, zai zama abin ɗaura kai a iya tattaro waɗanda suka ɗaga tuta kurin ta Rasha kuma a yi declaring ɗinsu a matsayin 'yan ta'adda. Kuma kai mai girma Christopher Musa, kai wancan aikin, kai ka fito ka gaya wa mu 'yan Najeriya cewa waɗancan yaran ta'addanci, waɗancan yaran abin da suka yi shine sun ci amanar ƙasa, shine laifinsu.
To alhamdulillah, yau gashi an wayi gari waɗansu sun zo sun tada gari guda, sun zo sun ce ga sunan sun ɗaga tuta ta ta'addanci, amma mai girma Christopher, har yanzu shiru muke ji, ba mu ji cewa an je an kamo su ba. Wannan a ɓangaren ka kenan. Sai mutum na biyu da nake da tambaya akan sa shine Malam Nuhu Ribadu, mai girma National Security Advisor. Ko shakka babu, akwai 'yan fim, 'yan wasan Hausa da suke zagaye suna cewa duk inda aka ga matsala, to inda za a tafi shine a tafi police station, nan ne babban office din Malam Nuhu Ribadu. To abin da nake so in tambaya shine, shin mai girma National Security Advisor, wai har yanzu 'yan Gwoza ba su je police station sun kai kara gashi 'yan bindiga sun je garin su wani? In sun je, mai girma National Security Advisor, shin jan kafar me ake? In ko ba su je ba, to mu a yau mun ari, ni na ari bakin 'yan Gwoza, na ci musu albasa. Ga 'yan bindiga can fa sun shiga Gwoza, mai girma National Security Advisor, idan baka sani ba. Tunda na ga 'yan fim sun ce ya kamata a gaya maka, a shelanta, a faɗa maka cewa in an ga matsala, wanda kuma mu a iya sanin da muka shi ne, kafin mu a matsayinmu na civilian, mu a matsayinmu na waɗanda ba mu da soja, ba mu da ɗan sanda, ba mu da na'ura, kan mu gano akwai matsala mun sani. Mai girma National Security Advisor, mun san na mun rantse da Allah kuna da hanyoyin da kuke riga mu sanin cewa akwai matsala. Amma tunda an tura 'yan fim yanzu su gaya mana sabon tsari na in mun ga matsala mu je police station, ko in mun ga matsala mu sanar da kai, to muna sanar da kai, Gwoza fa 'yan bindiga sun je sun tada ƙauye. Mutum na uku, mai girma shugaban ƙasa, kiran da nake da mai girma shugaban ƙasa, shin shugaban ƙasa bai da masaniyar cewa 'yan bindiga sun tada gari a Gwoza ne? Tambayar da nake da ita shine, akwai jiragenmu da aka tura su zuwa Benin Republic lokacin da aka yi juyin mulki. Shin waɗannan jirage, ya mai girma shugaban ƙasa, su kenan muke da su, amma aka yi gangancin tura su Benin Republic, ko a'a muna da ragowa? Idan su kenan, to wannan wata irin rashin ƙwarewa ne a lokacin da ba mu da jirgin da ba mu da jiragen da idan 'yan bindiga suka kawo farmaki ƙauyukan mu za a iya tura su, amma kuma sai a tura su saboda juyin mulkin wata ƙasa? Idan akwai wasu sauran jiragen bayan waɗannan, ya aka yi ba a tura su Gwoza ba? Wannan shine tambaya ta ga shugaban ƙasa, ga 'yan fadarsa. Idan bai ji ba, ku sanar da shi. Wannan tambayar mu ne, kuma na san kowane ɗan Najeriya, kowane ɗan Arewa, kowane ɗan Maiduguri, kowane ɗan Gwoza yana neman amsar wannan tambayar. Jiragen da aka tura Benin Republic Kwatano kenan sanda aka yi juyin mulki, su kenan muke da su? 'Yan su kenan muke da su? Wannan wani irin rashin ƙwarewa ne ƙarara wacce ta bayyana a fili taku. Iya abin da muke da shi, iya jiragen da muke da su kenan, wataƙila guda 10 ko guda 7 a tura su Benin Republic, kuma har yanzu ba su dawo ba. Idan muna da ragowa, ina ragowar suke ba a tura su ba? Ga mutane can sun ƙwace gari gaba ɗaya, sun yi declaring, sun ce suna nan ma har sai an tada sallar, sai sun yi sallar Idi, amma har yanzu ba mu ji labarin an je an musu ruwan bama bamai an ƙaru da su ba. Shin waɗannan jiragen da ragowa? In kuma akwai ragowa amma mai ne babu, to a gaya mana ba mai, sai mu haɗa 2,000 mu tura. Yau ai a Najeriya, mu 'yan Najeriya ai mun saba turawa wanda ma zai tsaya takarar shugaban ƙasa naira 1,000, naira kuɗi a cikin ta kati, domin mun taɓa turawa Buhari, ya zo ya zama shugaban ƙasa shekara 8 bai tsina mana komai ba. Saboda haka ai mun saba zuba dashi a banki, mun saba zuba dashi a bankin asara. Ko yanzu ma idan jiragen da ake da su ana ganin babu man da za a tada su ne su je Gwoza, a fito a yi mana bayani. Tunda muka iya tura wa Buhari, muka tura mota ta bulai mu da hayaƙi, muka tura masa kuɗi, kuma bai mana amfanin komai ba. Yanzu ma in dai har za a tada jirage a je Gwoza, mai ne babu, ana iyawa, muna iya haɗa kuɗin mu turo domin a daina kashe mana 'yan uwa. Na san wani zai ce, a'a, ya za a ce jirgi kamar fadar shugaban ƙasa a ce ba ta da a yoso nawa masu laifi za su zo suna aikata laifi a kamar yadda mutane suke faɗa, idan labarin ya inganta, a kirawo 'yan sanda a ce ga masu laifi ko ga 'yan fashi sun zo su ce motar su ba mai. Yau a Najeriya ba a taɓa yi ba ne? Ba a taɓa ga masu laifi aka gaya wa 'yan sanda suka ce motar su ba mai ba? Yau yanzu ma dan an ce jiragen da muke da su a ƙasa mai ne babu, yau ba zai zama abin mamaki ba. Idan ba mai, a gaya mana, domin 'yan umma ake kashewa. Mu haɗa 2,000 mu zuba mai a tada jiragen. In ku su kenan aka tura Benin Republic, to lallai mu an ci amanar mu. Waɗanda suka je Benin Republic, Benin ba ƙasar mu bace, a dawo mana da jiragen mu, muna da buƙatar su a Najeriya. Mutum na huɗu wanda da shi zan rufe magana ta dangane da abin da ya shafi harkar Gwoza ɗin nan, harkar Maiduguri, shine mai girma gwamna Babagana Umara Zulum. Ko shakka babu, gwamna Duk wanda ya san ka ya san irin ƙoƙarin da kake yi a baya wajen ganin ka yi maganin 'yan ta'adda da ta'addanci, iya abin da za ka iya na abin da za ka iya na ƙoƙari. To ni abin da na fahimta, abin da ya samu gwamna a yanzu, ba na ce gwamna baya ƙoƙari ba, amma abin da na fahimta akwai abubuwa guda biyu. Gwamna, ka yi haƙuri, dole za mu gaya maka gaskiya, ka biyewa waɗansu daga cikin lalatattun gwamnonin Arewa waɗanda ba aiki ne a gabansu ba. Domin duk wanda ya san ka, duk wanda ya san waye Babagana Umara Zulum, duk wanda yake sauraro na ya san cewa lallai Zulum mutum ne wanda yake an masa shaidar alkhairi ta damuwar mutanen Borno, damuwarsa ce. Amma ba ina nufin yanzu waɗannan abubuwan da suke faruwa zallan laifin Zulum ba ne, a'a. Inda za mu ja hankalin mai girma gwamna shine gurare ne guda biyu. Guri na farko, mai girma gwamna, ka biyo wa waɗansu lalatattu cikin gwamnonin Arewa, waɗanda kake shiga tawagar waɗanda suke cewa Arewa ba ta da matsalar rashin tsaro, a taro a Kaduna a faɗi ƙarya da gaskiya, ko in ce a faɗi ƙarya, a faɗi maganar da ƙarya ne, cin amanar al'umma ne. Ka biye musu, wanda kai ka girma irin wannan lissafin. Bai kamata a dinga ganin ka cikin taron gwamnonin da kowa ya san maƙaryata ne, kuma ƙarya suke, abin da suke faɗa ba haka bai ba. Saboda haka biye musu ɗin can da kai, wallahi shine ya baka lapses, shi ya baka wasu ƴan matsaloli, aka samu karewa ta waɗansu tsarurruka da naka ne, waɗanda a da kana yin ƙoƙari sama da na yanzu. Jan hankali na biyu, akwai waɗanda suke jikinka 'yan siyasa ne, waɗanda ba su son a ce Borno akwai matsalar rashin tsaro, saboda suna tunanin idan aka yayata cewa Borno akwai matsalar rashin tsaro, suna ganin 2027 ba za su kai bantansu ba. Ma'ana kujerar da suke nema ta gwamna, kujerar da suke so su gaje ka, kamar ba za su hau ba, kamar mutane ba za su zaɓe su ba a matsayin waɗanda su ne magadanka a jam'iyyar da kake. Shi yasa a iya abin da nake na fahimta shine sai su dinga maka roman kunne da roman baka, suna nuna maka kada ka yadda a dinga fito da maganar matsalar tsaro da take faruwa a Maiduguri. Wannan fahimta ta ne. Domin me? Domin mun gwargwada a baya, abubuwa sun faru, mun fito mun yi bayani, 'yan midiyar ka sun zage mu, waɗansu daga cikin 'yan siyasar ka waɗanda suke tare da kai, 'yan siyasa waɗanda suke tare da kai, ba zan ce wane ko wane ba, sun yi amfani da damar su ta kusancinka da kai, sun zalunci waɗansu daga cikin masu kwarmata abin da ke faruwa a Maiduguri. Saboda haka, mai girma gwamna, waɗannan abubuwa guda biyu su ne nake zargin sun baka damuwa, su nake zargin sun baka matsala, kuma su za su kassara ka, su za su kassara siyasar ka. Mai girma gwamna, kiran da muke maka, ko kiran da nake maka a ƙarshe shine, duk wani gwamna wanda ka san lalatacce ne, duk wani taro da za a yi na gwamnoni da suke yi na Arewa, lalataccen taro, mai girma gwamna, kai fatali da irin wannan. Jihar ka tana cikin matsalar da duk ta fi tasu. Jihar ka tana cikin matsalar da inda jihohin waɗannan lalatattun gwamnonin ne ma da tuni jihar ba kowa. Saboda haka bala'in da ke cikin jihar ka duka ya tsallake na waɗannan mutanen, ya tsallake na waɗancan lalatattun gwamnonin da kake duka ta tasu. Saboda haka kuma a kiyama Allah Subhanahu wata'ala kai zai tambaya, ba zai tambayi waɗancan 'yan siyasar waɗanda suke a cikinsu, waɗanda kuke tare da su, waɗanda a cikinsu akwai lalatattu, waɗanda ba su son a faɗi gaskiya na abin da ke faruwa a Maiduguri ba. Saboda haka, mai girma gwamna, sai ka kula, lallai sai ka yi ƙoƙari ka ƙara kan wanda kake yi. Duk wanda ya san kana ƙoƙari ya san kana yi, wanda ya ce baka ƙoƙari kuma baya bibiyar al'amura. Amma dai waɗannan abubuwan guda biyu, mai girma gwamna, sai ka kiyaye, lallai sai ka yi taka tsantsan, sai ka san inda zaka ɗora ƙafarka, sai ka san da suwa zaka dinga shawara. Da wannan a ƙarshe muke fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka mutu a Maiduguri. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bawa iyalansa haƙurin jure rashi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Maiduguri da sauran sassa na arewacin Najeriya.